Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan series da muke gabatarwa na Coding Bat, okay? So mun ce Coding Bat website ne wanda zai taimake ka ƙwarai da gaske wajen ganin ka haɓaka Python skills naka ta hanyar warware matsaloli da za a dinga baka, okay? Na'am, so a bidiyoyin mu na baya mun yi wato ainihin matsala ta sleep in, mun yi ta monkey trouble, sannan mun yi na sum double, inda muka ce a bidiyon mu na gaba insha Allah za mu tattauna game da diff 21, okay? Na'am, so mun ce Coding Bat website ne wanda zai taimake ka ƙwarai da gaske wajen ganin ka fahimci Python, yadda ake amfani da wayansu wato ainihin pattern da kuma skills na warware matsala ta hanyar amfani da Python, okay? Na'am, so ba tare ɓata lokaci ba za mu shiga cikin bidiyon domin mu ga yadda za mu warware wannan matsala ta diff 21, okay? So za mu je mu danna akan diff 21. Na'am, so kamar yadda kuke gani sun ce mana ga tambayan, okay? Suka ce given an int n, okay, return the absolute difference between n and 21. Okay, idan aka baka wato ainihin integer n, inda muka ce integer number ne mai zaman kanta, za ku iya kiranta da whole number idan kun ga dama. Number ce wadda ba ta da wani decimal point, number ne kamar misali mu ce 10, 20 ko 100 ko 50, okay? In dai matuƙar ba ta da wato ainihin decimal point, ita ake kira da integer, okay? So aka ce given an int n, return the absolute difference between n and 21, okay? So idan an ce difference, ana nufin bambanci ko kuma mu ce minus, subtraction kenan in mathematics. Duk inda kuka ji an ce difference, find the difference between kaza da kaza, ana so ka nemo bambanci tsakanin value na farko da kuma value na biyu, okay? Sannan suka ce except return double the absolute difference if n is over 10. So sun ba mu wani sharadi, suka ce if n is over 21, bi ma'ana if n, idan volume int din na n ya kasance sama da yake 21, so kai returning double the absolute difference, okay? Idan absolute difference ɗinka na farko ya kasance 21 minus n, so double the absolute difference zai kasance n minus 21, sannan za mu yi times ɗin shi by 2, okay? So now, so ta yaya za mu warware wannan matsala? Abinda za mu yi shine za mu je cikin wato ainihin text editor ɗin da suka ba mu, za mu yi wato ainihin rubuta sharaɗin nan da suka ba mu, okay? So za mu ce if n is less than or equals to wato ainihin 21, okay? So idan value ɗin nan na integer n ƙasa yake ko kuma daidai yake da 21, so ya muna returning absolute difference, okay? So za mu ce return wato ainihin mu ce 21 minus n, okay? 21 minus n, okay? So wannan shine absolute difference, shine bambanci tsakanin wayannan wato ainihin values ƙwaya biyu, integer 21 da kuma integer din da ba mu san da shi ba, wanda an yi passing din shi a matsayin wato ainihin argument, okay? Sannan suka ce except, okay, return double the absolute difference if n is over 21. Idan n ya kasance sama da yake da 21, ka dawo da double the difference, okay? Double the absolute difference, okay? So za mu kai ga rubuta condition namu na farko. So za mu ce else, ko kuma wato ainihin ya muna return, za mu ce double the absolute difference, okay? So za mu ce return, za mu ce wato ainihin n minus 21, okay? Zamu ce times 2 tunda sun ce double, okay? So in ka ga dama zaka iya wrapping wannan a cikin wato ainihin parenthesis, okay? So za mu yi wrapping din shi, okay? So now abin da za mu yi shine za mu yi testing wannan code din domin mu ga shin wannan ya kasance daidai. So if n is less than 21, ya muna returning double difference, okay? Ku dan gafarce ni, ya muna returning wato ainihin absolute difference, okay? Return the absolute difference between n and 21. So ka dawo da bambanci da yake tsakanin n da kuma 21. So bambancin shine 21 minus n, okay? Except, har sai ko kuma idan, return the double, wato ainihin return double the absolute difference, ka dawo da wato ainihin sau biyun absolute difference ɗin if n is over 21. So kun ga cewa wannan sharaɗin is true if and only if n is less than wato ainihin 21, okay? Shi kuma wannan else clause ɗin da muka rubuta zai kasance if n is wato ainihin, suka ce except if n is over 21, ya muna returning double the absolute difference. Shi yasa muka samu times 2 ɗin nan, bi ma'ana double ɗin difference ɗin wancan na sama, okay? So za mu yi testing wannan code ɗin ta hanyar amfani da go, okay? So za mu danna kan go, sannan zan ɗan yi zoom out saboda ku gani. Na so kamar yadda kuke gani, wato ainihin an yi testing ɗin shi da 19, ya dawo mana da 2. An yi testing ɗin shi da 10, ya dawo mana da 11, 21, 22, 25, 30, 0, 1, okay, 2, minus 1, minus 2, duka ya dawo mana da okay. Na sannan kuke gani a ƙasa ya ce mana all correct, bi ma'ana wannan wato ainihin Matsala ta warwaru, okay, ko mu ce mun warware wannan matsala. Okay, na'am, so wannan kenan. Na'am, so insha Allah duka duka da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, sannan ka taɓa mana alamar ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan kai share ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko kuma mi wani kuskure kuka ga kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description. Na'am, da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.